Na shirin siyasar Najeriya a yau. Shirin siyasar Najeriya dai shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan jarida da kuma a 'yan siyasa har ma da ƙwararru a fannoni daban-daban don tattaunawa kan muhimman al'amura da ya shafi al'ummar ƙasa da ma ita kanta Najeriya baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin wanda ni Amin Ɗahirin jagoranta, muna tare ne da Yahaya Yatawa, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sannan kusa da shi akwai Injiniya Habib Garba Malumfashi, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum. Yau kuma maudu'in namu da zamu tattauna a game da matakin da Majalisar Tarayyar Najeriya ta ɗauka wajen rage kimanin kashi 50 na albashinta domin ganin an tallafa wa ɓangaren tattalin arzikin Najeriya sakamakon yunwa da kuma tsadar rayuwa da 'yan Najeriya suke fuskanta. Sannan ita kuwa jam'iyyar PDP ta tabbatar da cewa wato sakamakon matsalar da aka shiga na kuma bayan tattalin arziki, wannan ko ya nuna cewa tamkar iya mulki, rashin iya mulki ne da kuma rashin jagorancin da ya dace ga jam'iyya mai mulki wato ta APC. To ya sanya ta bari mu fara da wannan mataki da masu tarayya suka ɗauka akan abin da ya shafi wato halin da aka da kuma wato yanayin yadda ake ƙoƙarin a ga cewa tattalin arzikin Najeriya ya farfaɗo. Hatta kai ta kanta majalisar ta rage albashin ta, 'yan majalisa sun ce sun rage albashinsu da kimanin kashi 50, wato 600,000 har na tsawon watanni 6, don dai su ga cewa lallai su ma sun ba tasu gudunmawar a halin da ake ciki a yanzu. Me za ka ce a game da wannan matakin?
To Malam Aminu, na farko dai na ɗan kwana biyu ban ziyarci wannan gidan talabijin ba. Waɗanda suka saba bibiyan mu da inda suke kallon mu suna ganin abubuwan da muke faɗi game da yanayi na tsadar rayuwa da matsin tattalin arziki da 'yan Najeriya suka samu kansu sakamakon yanayin tsarin shugabanci da ake tafiyar da kai a kai yanzu, wanda shi ne ya sa su wa'annan 'yan majalisun dokoki suka ga bari su yi sadaukarwa da bajinta su rage irin albashin da ake biyan sa na haƙoƙinsu don ganin ya koma lalita gwamnati ta ƙasa baki ɗaya da sunan a amfani da wannan kuɗin a tallafa ma 'yan ƙasa. To sai dai inda gizo ke tsaka, in ji Hausawa. Malam Aminu, nawa ne kuɗaɗen nan duka wanda suka rage? Duka a wata za a tara naira miliyan 108 ne. Duka su duka 'yan majalisun kuɗin da za su tara, idan ka tattara duka 300,000 so yawan ku zai baka 108,000. Najeriya da ake cewa mutum miliyan 80 za su ƙara afkawa cikin matsanancin yunwa. Wa'anne irin biliyoyin kuɗi ne?
To amma miliyan 80 ana maganar cewa nan da kusan akwai shekaru da yawa, ana maganar kusan shekara 2030 ne ko?
To gaya min, ana magana kan za a tsamo ƙasa daga yanayin durƙushewa na tattalin arziki ko daga tsanin matsin lambar tattalin arziki da ƙasa ke ciki. Kana ganin kamar ƙasa Najeriya yanzu ko local government ce guda aka ce za a je a tunkare ta a magance ƙalubalen da take fama da shi, sai a ɗauki kuɗi dunƙule a wata a ce an ce an tara dubu miliyan 108. Me za ta yi? Me za a yi ma wannan al'ummai? Me za a fara sai musu? So abin da ake sauran suna so su yi koyi da sauran ƙasashen duniya yadda ake sadaukarwa da nuna kishin ƙasa da nuna son jama'a da nuna da gaske ake yi. To Malam Aminu, an ɗauki yanayin tsarin tafiyar da shugabanci, tafiyar da tsarin ƙasa a Najeriya da gangan. Don haka sai muka rasa abin da ake cewa policy making. Ba mu da tsari da muke tafiya kan shi wanda muke tafiya kan shi na abin da ya shafi ruwan sha da muke. Ba mu da tsari da muke tafiya kan shi wanda ya shafi hasken wutar lantarki, makamashi da za mu dogara kan shi. Yawan nan shekarar mun kashe biliyan kaza, shekara mai zuwa muna shirin mu kashe biliyan kaza don mu tunkari abin da ake ce ma muradun ƙarni da muke so mu cimma kan abin da ya shafi ruwan sha da wutar lantarki. Ba mu da shi ɓangaren lafiya, ba mu da shi ɓangaren ilimi, ba mu da shi ɓangaren tsaro, ba mu da shi ta kowace fuska da sani ta social well-being na 'yan ƙasa da zai tabbatar da makoma mai kyau ga 'yan ƙasa. Sai yanzu ake so wai a cikin gaggawa a gami za a iya yi don a ceto ƙasa, sai aka fara da 'yan majalisun dokoki za ta naira miliyan 108. Najeriya da ke kasafin kuɗi na tiriliyan 34 ita ce za a tara wa miliyan 108 ta fuskanci wani ƙalubale da take fama da shi da tsaro. Ana da gangane. Malam Aminu, shugabanci ba a yin shi da son rai, ba a yin shi da son zuciya, ba a yin shi da gangan, ba a yin shi da wasa. In za a yi shugabanci, a yi shugabanci da gaske don a san inda aka tunkara. Amma a yadda muke zanne yanzu a yan Najeriya, a yadda ake tafiyar da Najeriya yanzu, a yadda ake tafiyar da tsarin shugabanci a Najeriya, akwai abin da ake cewa reckless driving, wato tuƙi ne da ga dama ko ka ce kara zube. To a Najeriya muna zaune ne kara zube da dukkanin, in kana bibiya kana sharhi kan abubuwan da ke faruwa a ƙasashen Afirka, idan kana bibiya kake ganin tsarukan da yadda ake tafiyar da shugabancin al'umma, Za ka zane ana zane ne kara zube. Shugabancin kuma ana yin shi da rashin fikira, da rashin fasaha, da rashin ilimi, da rashin ƙwarewa, da rashin kishin ƙasa. Wannan abubuwan da shi ake tafi da kishin ƙasa. Amma da ana yi yau kamar Najeriya, cikin satin nan na yi waya da wani wanda kusa yake da mai ba shugaban ƙasa shawara, yake gaya mu baki da a Federal Secretariat babu wutar lantarki. Akalla akwai ministry uku da an zo ma wutar lantarki an dace wutar lantarki. Ministry wata ƙasa wadda baki ɗaya nan ce cibiyar da za a kawo ma ƙarshen sa hannu da za a yi na kowace ma'aikata. Idan an ce Ministry of Education tana Federal Secretariat, to duk wani hannu da za a sa wanda zai tafi zama doka ga ilimin ƙasa, nan za a kammala sashi. Idan an ce kiwon lafiya da kula da lafiyar 'yan ƙasa, duk wani hannu da za a sa a gama a yi hatimi daga wanda daga shi shugaban ƙasa, nan za a yi shi. Amma a wannan shekarar, a wannan lokaci da komai ya koma digital, komai ya koma yana haɗe da wutar lantarki, a wannan lokacin ne babu wutar lantarki a Federal Secretariat ta Najeriya. Shine kuma 'yan majalisu ke tara naira miliyan 800 cewa wai za a amfani da wannan kuɗin don ganin a saito ƙasar nan daga matsin lambar tattalin arziki. 600,000 albashin 'yan majalisa, sun cire naira 300,000 uku. Nawa ne jumbo payment ɗinsu? Nawa ne allowance ɗinsu?
To amma dai kana ganin ba za a ɗauka a matsayin akalla dai sun ɗan yi wani abu na a zo a gani ba?
Ka san Malam Aminu, akwai wasa akwai da gaske. To wannan wasa ne. Su kuma da suke dokoki bai kamata a ce wasa. Yanzu dai kamar a ce alkali mai shari'a an samai yana wasa. Kai da ka je neman haƙƙinka, ya za ka ɗauka? A ce ka kai ƙara an aikata ma gagarumin laifi da yake na kisan kai ko wani abu, kana neman a bi ma haƙƙinka. Kamar yanzu a ce a kwanakin baya da aka kashe Hanifa a Kano, iyayenta sun kawo ma alƙali ƙara suna so ya bi masa haƙƙinsu, cewa wanda ya kashe wannan yarinya suna so a bi masa haƙƙi, shi ma a zartar mai da hukuncin kisa. Sai suka buga miwa suka ce a yanzu abinci yake ci bai da ikon ɗaukar waya. Ya kake ganin za su ci? Ko ce a bayan shekara 2 su bugo mai zai saurare su, yanzu bai da lokacin sa. Kaga wasa ne. To ana wasa da makomin ƙasa. Zauren majalisar dokoki ta ƙasa wanda zai tsara doka ta ƙasa, in suka zartar da hukunci suka ce daga yau duk kowace mota da ke da tintak sai an cire ta a ƙasar nan, to ya kamata a ce duka sai an cire tintak za ta hau titi. Wannan abu ya zama doka daga gabas har yamma ta Najeriya, daga Legas har Katsina ta Najeriya, sai an bi wannan doka in suka sa hannun doka. Amma wai yanzu suke wasa. Me yasa na ce wasa? Nawa ne allowances ɗinsu? Nawa ne albashinsu? Albashi sun ce bai zikira da 600,000, sun cire 300,000 sun ba da. To a ɓangaren allowance muna samu wasu suna iya tashi da abin da yake naira miliyan 25, naira miliyan 30. Shi me yasa ba su yi magana wannan kuɗaɗen ba? Kada ka manta cewa ƙididdiga ta kwanta cewa a rabo na tattalin na kasafin tattalin arzikin Najeriya kusan 30%, kaso 30 cikin 100, wannan zauren kawai yake shiga. Zauren kawai yake shiga kaso 30. To yosa shi kuma yanzu sai su tashi, yanzu sai su jingina wancan, sai su ɗauko albashin wanda kamar ka ce 3% ne na abin da suke samu a shekara, a wata. Shine 3% ɗin kuma suka raba shi biyu, suka ce za su ba da rabi. Ana yi da gangan, Malam Aminu. Idan za a ceto ƙasa daga irin yanayin da take ciki yanzu, duk wani abu na wargi, duk wani abu na wasa, duk wani abu na social media baya yi. To don haka Najeriya mun sami shi abin da mutum ke cewa we get it wrong. Ana yi an baro biɗa baya. To don haka shi yasa haka yanzu yanayin da muka samu kanmu, amma kowa tunanin shi ya ma tunanin mutane, in kana bibiya tunanin mutane ya fara canza. An daina magana ci gaban rayuwa, an daina magana kyautata rayuwa, an daina magana infrastructure, ababen more rayuwa. Abincin da mutane ke ci ba su iya saye. Duk abin da mutane ke samu yanzu bai iya sai masa abincin da suke buƙata yau da kullum da shi. Sai hikimomi, sai dabaru. Yau ɗan adam yana tunanin abin da ƙarshen tozartawa ce ɗan adam ya koma tunanin abin da zai ci. Ka tozarta fikira da zira da baiwa da Allah ya ma ɗan adam. Ɗan adam ya koma yana tunanin abin da zai ci. Ko dabba da ke yawo bai kamata a ce abinci ya zama mata ƙalubale ba. Dabba da ke yawo cikin daji bai kamata a ce abinci shine kalubalenta ba. Amma yau mutum, ka diba wa Malam Aminu, da ilimi fa aka yi jirgin sama, da ilimi aka yi kwamfuta, da ilimi aka yi waya, da ilimi aka kera duk abubuwan da muke
To amma tana ganin tunda kai kana ganin cewa babu wani wato wani katabus da suka yi, ina ganin bari mu je ga shi injiniya. Na san kila shi injiniya na ra'ayin kila ba maki sha bamban da naka, ko kuma ya zo daidai, ko kuma kila dai bari dai mu ji shi a nashi tunanin ya yake kallon wannan mataki da majalisa ta ɗauka akan halin da aka tsinci kai.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci.
Gaskiya ni zan iya ɗan yaba musu saboda sun yi wani ɗan kataɓus wanda tunda zan iya cewa kusan aka ƙirƙiri majalisar ƙasar nan ta zaure, yau gashi har muna na 10. Ba a taɓa ware wani lokaci aka ce wai yau gashi saboda yanayin mutane da suka shiga cikin wani halin ha'ula'u, yau gashi majalisar ƙasa ta ɗan ware wani albashi kamar nasu, suka ce sun ɗan yi sacrifice ɗin shi zuwa ga al'ummar ƙasa gaba ɗaya. So gaskiya wani abin alfahari ne su gare su, mu ma ɗin zan iya cewa gare mu, tunda inda za a riƙa yin haka yawanci duk ma'aikata ma su ce sun yanke irin wani abu na albashinsu don a taimaka ma jama'a, saboda jama'a sun shiga cikin wani mawuyacin hali. Kuma gaskiya abun a zo a gani ne a majalisar da suka yi wannan ƙoƙarin. Sauran su ma na dattawa ya kamata a ce su ma sun yi koyi da su 'yan majalisar wakilai da suka yi wannan hoɓɓasa.
Wakilai.
Su ma in da a ce za a samu irin wannan, a ce su ma sun yi wannan, to ƙila za a ɗan samu wani abun da za a iya, at least wannan miliyan 800 ɗin da aka ce an tara za ta iya wani abu, za a iya magance wasu abubuwa da su. Sannan kuma su ma da suka maida cikin asusun gwamnatin, ai gwamnatin ba haka kawai miliyan 800 ɗin za ta yi abin da ba, a ita ma ai tana bakin ƙoƙarinta, kuma ta so abinci, ta so abubuwa wanda take son, kuma ta buɗe boda saboda mutane su shigo da abinci ba tare da an biya haraji ba har zuwa kusan wata 6 ko 7 wanda Najeriya ta abu nan. To ana ganin nan gaba watakil, amma kuma ta wani ɓangaren kuma zan iya cewa majalisa ta yi wannan abin ne saboda kila ta ji ikirarin jama'a matasa a Najeriya ko a arewacin Najeriya suna ikirarin cewa za su fito su yi zanga-zanga. To su kuma sun duba sun ga cewa su ma bari su ɗan yi tasu gudunmuwar su ba da saboda kada a samu tarnaƙaƙi. Dan gaskiya ba ƙaramin tarnaƙaƙi ba ne ba a shigo a halin da ake ciki yanzu a ce wai yau ga 'yan matasa da Najeriya gaba ɗaya an tunzura, an shiga an fusata, an shiga cikin wani mawuyacin hali wanda har an to an wata zanga-zanga wadda za a share kusan kwana 10 ana yin ta. Kaga ba ƙaramin tarnaƙaƙi zai kawo a Najeriya ba. Kuma muna dai fatan Allah ya kawo sassaucin abubuwa, kuma masu hannu da shuni da ma kuma gwamnati muna fatan ya kamata su ma Allah ba su iko su taimaka sosai yadda za a samu a shawo kan wannan abubuwan. So a kuma kamar yadda gwamnatin tarayya ta ɗan ba da wani cewa ƙofa, cewa ta buɗe ƙofa a buɗe take a shigo da gero, a shigo da masara da dawa da shinkafa da duk abin da ya kamata. To ya kamata tun yanzu a ɗan fara gani, dan ina ɗan yin magana da wasu custom suna cewa an dai buɗe ne, amma dai har yanzu ba dai ba wanda ya ɗauko abin nan ɗin ba dole.
To ya ƙila ina ganin akwai sauran lokacin da wannan abubuwan da za a siyo ba abu ne wanda za a je kawai kasuwar Dawanau a shigo, abu ne wanda yake sai an je can wasu ƙasashe kuma ƙila nesa ba ma Afirka ba.
Eh, za a iya zuwa wata ƙasashe wanda da dama kamar ƙasashen Turai haka ko Europe can dai a je a siyo abincin a taho da shi. Mutum ya yo jirgi guda sosai ya kawo don ya tallafa. Ai yanzu duk wanda ya je ya kawo abinci ya shigo da shi nan, gaskiya ya zo ya tallafa ma mutanen Najeriya, saboda an shiga cikin wani mawuyacin hali wanda gaskiya ba a taɓa shiga cikin irin shi ba a wannan. Duk da ake ta babu babu akwai abinci. Yanzu kuma ina mai tabbatar da Malam Aminu mutane da yawa sun koma noma yanzu. Muna sa ran in Allah ya yarda wannan damuna bana za ta yi kyau. So za a samu abinci kuma za a samu wadatuwar abinci. Amma a wannan lokacin, wannan season ɗin da kafin a kai lokacin da za a samu abincin shine mutane gaskiya ana cikin wani hardship, ana cikin wani mawuyacin hali wanda mutane wani in ya ci abinci da safe ba zai iya ci ba da daddare, ai ba zai iya ci da rana ba, ba zai iya ci da daddare ba, ƙila sai wani gurin Allah ya kai mu ɗin da safen kuma. So gaskiya dole ne mutane su ɗauki wani mataki su ce za su ɓullo da wani abubuwa wanda dole hankalin ita kanta gwamnatin tarayya ya tashi. Kuma kaman watakila yau kuma na ji shi shugaban ƙasa ya ba da ya yarda da cewa zai biya ma 'yan ƙwadago su kansu kusan 70% na minimum wage a ƙasa gaba ɗaya. To watakila duk irin wannan abubuwan idan aka zo aka haɗa, ƙila nan gaba ana ganin cewa eh in Allah da za a ɗan samu sauƙin wasu abubuwa. Sai da shi wannan shugaban har yanzu dai muna kallon shi dai gashi an share shekara guda amma ba mu san ina ya nufa ba.
Ka gane? Inda an gano cewa ga alƙiblar da ya nuna ya lalle yana neman ya agaza ma ƙasa, sun sha yin alƙawura amma ba su cikawa gaskiya. So dole kuma matasa a Najeriya yanzu hankalinsu ya ɗan tunzura cewa ya kamata a bullo musu hanyoyin da za su samu kuma kowa ya riƙa cin abinci. Ba wai kawai a tai an zo an sha ba aikin yi, ba makaranta, kullum abubuwa sai ƙara ta'azzara suke. Ba ma ka iya hawan mota ka je wani wuri, ba ka iya mashin ɗinka, ba ka iya zuba mai mai ka je wani wuri, motar ka ba ka iya hawa. So abinci ya gagara, to ai kaga an shiga wani mawuyacin hali. Su kuma 'yan majalisa da suka duba suka ga hango suka ce to bari su yi wani ɗan hoɓɓasa su ma su gani ƙila tasu za ta kai gaci. Su ma majalisar dattawa muna fatan Ubangiji Allah ba su iko su ma su yi irin wannan ɗin da kuma ƙasa entirely gaba ɗaya.
To kamar inda injiniya faɗa ne iyatawa, yana ganin duk da cewa a nashi tunanin yana ganin idan aka ɗauka irin abubuwan da ya faru a majalisa, wato duk irin jamhuriyar da aka yi na baya, yanzu ta 10 ɗin nan za a ce ta ɗan yi wani abu. Duk da cewa kila ba mamaki an daɗe ba shiga cikin wato mawuyacin hali irin wannan ba. Saboda kana ganin menene ya kamata a ce duk wani mai ruwa da tsaki bayan kamar yadda ce majalisar da ta su ma sai nasu, sannan su kan duk wasu masu riƙe da mukaman siyasa da masu hannu da shuni kamar yadda ya faɗa kamfanoni kowa, tunda wani yanayi ne aka shiga wanda ke ana ganin cewa sai an haɗa hannu sannan za a wato za ga an cewa an ɗan samu sauƙi akan wasu abubuwan da a ga cewa an yi dan dai a fita daga cikin wannan yanayi.
To, Malam Aminu, idan muka manta lokacin majalisa ƙarƙashin Bukola Saraki su ma sun taɓa rage wani abu daga cikin albashin suka taimaka na ɗan wani ɗan takaitaccen lokaci.
Ko saboda corona.
Yawwa, lokacin da aka yi annobar corona sun ɗan cire ɗan wani abu sun taɓa yi. To, amma wannan kaga ɓangaren majalisar dattijai kenan. Wannan lokacin ban samu ba in majalisar wakilai ko sun wara. To, ka san ita wannan gwamnatin tasu dama ai tuna mai nace. Ga majalisa, shugaban majalisar dattijai, kakakin majalisar wakilai duka magana ɗaya ce. Don yadda muke bibiya muna ganin kamar an yi ɗauki ɗora ne wajen tabbatar da saboda waɗanda aka shata ake ganin dama su ake so su ci su kai sun su suka zama. To muna tunanin kila ita ma yanzu nan kila sati mai da za a shiga kafin a fara zanga-zanga kaji shi ma Akpabio ya zo ya fara cewa to su ma 'yan majalisar dattijai ga abin da za su rage cikin albashinsu. Sai dai shin wannan shine mafita? 'Yan majalisar da ake ganin su zai a rubber stamp, yanzu ana magana canji na ƙasa baki ɗaya. Ƙasa ta shiga abin da ake cewa food insecurity, yanayin ƙarancin abinci da ake fama da shi, ga ƙarancin shi ga kuma tsadar shi. Suwa ke da wuƙar nama ta ceto ƙasa daga wannan abin? Ɓangaren zartarwa. Su wa'annan mutane har ma su mutu, har ma kiransu ake 'yan amshin shata. 'Yan amshin shata za a iya samar da canji ga ƙasa? Ba za su iya ba. Ana magana ƙasa ta shiga wani yanayi, a yi mata tsari da za a iya ceto al'umma daga yanayin da aka ciki. Duk wanda za ka yi maganar shi ya ce ma kaga wannan yanayin muke ciki ba zai yiwu ba haka. Idan ya tsaya haka mutane za su ci gaba da mutuwa, saboda mutane ba su samun isasshen abincin da yake isassu. Yau a ce buhun masara ya kai ₦100,000, kwanon masara ɗaya ya kai ₦2,500. Kai ka san mutanen Malam Aminu da ko wanda zaka je ka ɗauki ₦200 ka bashi zai taima godiya. Na san lokacin da ₦200 nan za ta yi ma tuwo, za ta yi ma miya. Tiyan masara za ka saya kuma ta yi ma miya ₦200. Amma yau ana maganar mutanen mu kuwa bayan an ƙara samun iyalai, population ya ƙara ƙaruwa a ƙasa. Kwanon masara ya kai ₦2,500. Mutum nawa ne kake tunanin zai iya yi ma tuwo a gidan shi? Don haka ƙasa tana cikin yunwa. Idan kuma za a ceto ƙasa ko za a yi wani tsari da za a iya fidda ƙasa daga cikin mummunan yanayi, su wa'annan 'yan amshin shatar ba ko su za su iya yi ma ba. Da haka shi yasa abin da suka yi, shi yasa na ba da misali nawa ne allowance ɗinsu. Mutumin da a wata zai iya samun kuɗin da suka kai naira miliyan 30, ya zo ya ce cikin 600,000 ya raba biyu, ya ba da rabi, ya ba da ₦3,000. Wannan ba wargi ba, wannan wasa ne. Ɗan amshin shata ba zai iya canza ma tsari na ƙasa ba. Don haka ɓangaren zartarwa haƙƙinta ne ta hito ta yi tsarin da za a iya ceto mutane daga wannan yanayin da ake ciki. Kuma ba za a iya ba, dole sai an bi abin da ake cewa mispriority. Yanzu yau da shugaba Tinubu ya zo, kowa ya san sadda ya zo, policy na farko da ya ɗauka ya juya ƙasar nan baki ɗaya. Ya sa duk wani narration, duk wani abin da ka sani ƙasar nan sai da labarin shi canza. Shi na cire tallafin mai, wanda kuma kowa ya san da haka. Yau a ce Najeriya ce, mun san lokacin da shugaba Buhari ya yi kuwa ya ce duk inda aka saida wa ɗan Najeriya litan mai ₦50 ma an cuce shi. Amma yau nawa ake sayi litan man fetur? An yi lokacin da litan man fetur sai da ta kai har 1,200 ana gida Najeriya. Ina mutane ke Eh, ina mutane ke iya sayan ta?
Nan yan black market kenan.
Kaga ba su. To da shugaba Tinubu ya zo, abin da ake cewa mispriority, ya kashe wa rabin budget ɗin Najeriya ya ba da kwangila ta a gina titi.
Kai da ƙasar ka san al'umma ba su da abinci, kai da ƙasar ka san ka ƙara musu farashin man fetur da ba su iya saye su je neman lahiya, ba su iya saye su je kasuwanci, ba su iya saye su kai 'ya'yansu makaranta. Ka sa wannan abin duk ya hita hannunsu, kuma ka zo kana ba da kwantar na a gina titin da ba a da buƙata yanzu daga Kalaba ya dangane da Lagos, a'a, daga Lagos ya ce Kalaba, a kuɗi zunzurutun kuɗi naira tiriliyan 15. Kai, wannan ba mispriority ba? Gidanka kana da buƙatar yunwa, ka ce a soma fenti. Ana kwana gidanka babu abinci, kana ba da kwangila ta a kawo ma fenti da za ka yi a ƙofar gida. To ƙasashen mu kenan na Afirka, kuma irin siyasar da muke tafiya da ita kenan. Shugaba Tinubu mun samu ya ba da kusan naira biliyan 150 don a sayi sabon jirgin shugaban kasa. Naira biliyan 150. Yan majalisar datti, yan majalisar Na dala, eh, na dala.
Da na dala ko ba na naira ba?
Yo, ai dama jirgi ma, ƙaramin jirgi ma wanda sai kana da dala biliyan 50 zaka iya sayan jirgi ma dan ƙarami ma na kasuwanci, ba wai irin executive manyan jirage ba, irin wanda za a ce presidential jet, Malam Aminu. To amma wani ƙasar ce da ke cikin wannan yanayi, har 'yan ƙasa baki ɗaya suna yi ko za a je a nuna ba a yadda ba, a yi tirjiya da irin yadda gwamnati kan turba da gwamnati ɗora ƙasa. Wai shine a wata wasu za su tara, wai 'yan majalisun dokoki na ƙasa wai za su tara miliyan 108, wanda wani daga cikin 'yan kasuwa da da yake juya ta yanzu ba ta isa shi jari. Shine za a ce wai ƙasa ta shiga cikin yanayi na annoba, saboda ai yunwa kowa ya san annoba ce. Corona da muka samu, ba mu san corona ba. Wannan mura da mutane ke tashi da ita su ta yi noma, su ta yi gona, su yi kiwon su, an aje mutane. Amma yanzu yunwa wannan ba san da ita ba. Malam Aminu, mutane ba su iya ba yaran su abinci, mutane ba su iya sayan abinci na buƙatar da kullum. Ƙasa tana cikin annoba. To nan ne aka kamata a zo a sa state of emergency. Nan ne duk wata doka da ya kamata a ɗauka da a farko, amma ana yi sai 'yan amshin shata ne su ne za su yi matsalar da don haka da gangan ake, Malamin, kuma inda muka samu matsala kenan.
To ina ganin kusan wannan jawabin da ya yi injiniya ya sa ina ganin za mu je ga maudu'i namu na gaba, wanda yana magana ne ita kanta jam'iyyar PDP ta fito kusan ta caccaki ita jam'iyyar mai mulki ne, wanda ke cewa jam'iyyar APC ta gaza wajen iya tattalin arzikin ƙasa, ga kuma yunwa da aka shiga, wanda ta kasa yin wani abin a zo a gani. Ta ɗauki dai laifin gaba ɗaya ta ɗora akan jam'iyya mai mulki, wanda ce idan aka yi la'akari a baya ita jam'iyyar PDP ta yi mulki na kusan shekaru 16, kuma a shekaru 16 nan an ga abin ta yi, an ga yanayin da ƙarfin tattalin arzikin Najeriya ya kai. Amma yanzu APC da ta karɓa zuwa yanzu kullum sai baya ake komawa. Sai ta ɗauki abin kamar akwai rashin iya mulki, har take cewa idan ana so a ga sauyi fa, to dole fa sai an dawo gaskiya a 2027. Saboda haka kai ya kala wannan magana ta jam'iyyar adawa?
Malam Aminu, kamfen suke yanzu. Ka san duk jam'iyya ta adawa, wallahi ko APC ce ke kan mulki, PDP na kan mulkin, dole ne za su soke su akan cewa ba su iya mulki ba. Kullum haka ake. Kuma ita al'amura na rayuwa duk kullum yana canjawa ne. Tunda ai mu kanmu da ai ba haka muke ba. Yanzu kuma duk mun dawo mun canza, har mun zama manya, kila ma yanzu har mun fara hurhura saboda yara sun girma. So kuma a wancan lokacin da mu muke yara ai ba haka ake ba. Akwai abubuwa kuma yanzu ka san technology ya shigo. A da ba mu ma san za a yi waya ba. Ga waya yanzu ga ta zama ruwan dare wanda kowa yanzu ma yana iya riƙe ta. Kowa ko shushe da ko me yankan farce ma da wayar shi cikin aljihu.
Yana da.
So yanzu technology ya shigo.
Da kuma bai da yunwa, amma yanzu yana da yunwa.
Eh, da bai da yunwa amma yanzu yana da yunwa. Da naira 100, kai naira 50 ma zan iya ce ma za ka iya zuwa ka ci abinci. Ka tashi ka ci abinci da safe, ka ci abinci da rana, ka ci abinci da daddare. Ba za abin da wahala mutum ya zo ya ce ma, sai dai wanda ya sa kanshi cikin wani mawuyacin hali, amma da wahala ka ji wani ya zo ya ce ma yana cikin irin halin haƙula'u da ake ciki yanzu, gaskiyar magana. So yanzu yanayin ya zo ya canja. Maimakon yanzu a ce ma da ake samun technology, ana samun abubuwa na ci gaba, ya kamata a ce yanzu Najeriya ta ma wuce haka. A Afirka duk in ka tuna mu ne number one, ba wanda suka kai mu yawan population da Afirka gaba ɗaya. Kuma ya kamata a ce mu nan muna da masana ƙwararru wanda suka san abin da suke, kuma wanda suke zuwa muna da professors ba mu iya ma ƙirga su yanzu a Najeriya. Ya kamata a ce yanzu ana ta ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa, abinci kawai ya kamata a ce ya wadata Najeriya yanzu.
Sai dai a yi packaging ɗin.
Daidai a yi a dinga, amma yanzu abin ma duk ya koma sai dai a riƙa yin packaging, ya za a samu kuɗi kawai, magana kenan. In an zo abin duk ya koma packaging nan haka, gaskiyar magana.
Kuma ga abubuwa in ka je yanzu ABU Zaria, ai muna da professors, muna akwai wani agri research wanda suke kirkiran masara kwara guda, akwai wanda za a yi shuka ta za ta iya goyo goyo takwas.
Ita kaɗai.
Ita kaɗai. Kuma su yanzu din ma in sun baka ka sun saida ma, ka je ka yi noman, za su tsatsare kuma idan kai ka saida musu kuma su saya. Ba ta kalas kai ka je ka ba jama'a masu ji, a'a, su da suka zo ka siya wurin suka je suka koya ma da ake shukawa, aka yi ake da komai, za ka yi irin noman ta ka gama, kuma za su so su biyo ka su ce ma in abin yayi ka ba su kuma su saya, ko kuma za su mai da jikin gwamnati.
Kaga wannan ci gaba ne ga harkar noma kenan a ƙasa.
Ya ci gaba ne. An samu ana yin abubuwa kusan shekara 100 da kirkirar wannan abin da ɗin, tun zamanin ana can Bature zaki. To amma kuma ya kamata a ce yanzu wannan abubuwan an haɓaka shi, ya haɓaku, ƙasa ta zama abin da ta zama yanzu. Ya kamata a ce ma saboda muna da wurin noma, muna da wurin kiwo, muna da wurin da za mu yi kiwon abubuwa duk a Najeriya nan, amma ba a yi. Kuma maimako a mai da gwamnatin tarayya ta ɗauki wannan abu kacokam ta mai da hankali sosai, a samu ƙwararru ana kai su waje suna yau karatu, suna ƙara yau research na abubuwa, suna dawowa, ana samun ci gaba, amma ba a yi. Yanzu wannan ma'aikatar da nake gaya ma, ya kamata a ce ai an ɗauke ta an haɓaka ta, ta zama wata abu a Najeriya. Duk sauran universities ɗin nan za su koyi su koyi darasi akan abubuwa, su koya ma jama'a. Jama'a ga mu da matasa, amma yanzu matashi ya tashi wallahi ko kiwon kaza wani bai san ma yadda ake ba, ma ba da takalas. Wanda kuma an koya mai kiwon kazan da abincin da zai yi abin nan, amma bai san ina zai samu kuɗin da zai to ka ci abinci ma yanzu wahala ne. Yar kasuwar da kake da ita an je an rugurguje, yanzu ta zama babu, ko kuma ka cinye ka lashe, ba inda zaka sai ka zanna gida ka yi ni baka hito ba. In ka hito ina ma zaka samu abinci? Gori ma za a riƙa yi ma cikin gidanku, ka kasa hita ka je ka nemo abincin da zaka ci, baka ci da safe, baka ci da rana ba, jira kake baban ku ya je kama abinci ya zo ya ci, kai ka zo ka ci. A nan haka za a zanna. Ai su kansu ma dole matasan mu ma kan yan arewa ma kowa ya farka, a ce a zo ya kamata a zo a san me za mu nufa, mu ya za a yi, a zo a dinga kawo ma mutane empowerment. Su kamar 'yan majalisu su zo su dinga koya ma mutane empowerment, ana koya musu noma, ana koya musu kiwo, ana koya musu abubuwa da dama wanda za su zo su ma yau gashi a ce sun yi haɓasa kan wannan abu.
Sana'o'i.
So mu dawo topic ɗinmu na jam'iyya. Jam'iyyar PDP gaskiya su ma lokacin da suka yi nasu an sha wuya. Kamar yadda nake gama, ita ma PDP da APC ɗin yanzu ita ce ke mulki. In PDP ɗin ke mulki, APC ɗin za ta zo ta ce ba su iya ba. So ita wannan abun haka ne.
Wato abun akwai siyasa kenan.
Abun akwai siyasa haka a gada. Lokacin da PDP ɗin suke mulki, ai har ma ba a san a ga motar PDP akan hanya, ƙone ta za ga suna yi lokacin Goodluck Jonathan. Ana ganin sun kawo tsada, sun kawo ai duk musabbabin ma asalin zan iya cewa daga jikin su ya taso. Tunda ai da ba haka muke ba. Da can ai komi arha ne. Kamar yadda na gaya ma, za ka iya a yini guda za ka iya cin abincin ₦50 kacal, wallahi ka ci abinci gidanka ₦200 ta isa a yi cefane a ci abinci duk irin abincin da ake so a ci. Amma yau wallahi 20,000 ma ba za ta yi ma cefane mai kyau ba a gidanka wanda za a ci abinci.
Subhanallah. To ya ta kai kana ganin cewa idan aka yi la'akari da halin da ƙasar ta shiga yanzu da kuma aka yi nazari akan mulkin da PDP ta yi na shekaru 16 nan, kai me naka ra'ayin?
To Malam Aminu, a 'yan makonnin da suka wuce aka yi bikin Najeriya ta cika shekaru 25 akan turbar demokuraɗiyya. Masana da dama sun baje kolin bibiya da ƙididdiga da bincike da suka yi game da shigowar demokuraɗiyya a Afirka da Najeriya baki ɗaya.
Bayanai.
So kamar shi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ma ya riga ya ce ma yanzu Western democracy is not working in Africa. Wannan demokuraɗiyyar da muka ɗauko daga ƙasashen yamma ba ta aiki yanzu a ƙasashen Afirka. Saboda demokuraɗiyya ta zo ta raya mu ne ko ta zo ta kashe mu ne?
Yanzu ta zo ta murƙushe
To yanzu ta zo ta ida, saboda tsarin demokuraɗiyya yanzu kwanan nan muke ganin a cikin tsarin demokuraɗiyya an ba wani riƙon ɗan ƙege guda 'yan kwanaki ya sace biliyan 34, ministan lantarki Sale Mamman. An kai shi beli kawai an ce a ba da 10 biliyan. Kai wannan ba a halatta ma sata ba a Najeriya. Beli kawai ka ji beli a kasa kuɗin da ka sata uku a ce ka kawo rabi, ka kawo guda. Ai an halatta saboda in ka tasa sata ma sai ka sata da yawa. Sannan a tsarin demokuraɗiyya mun ga kwanan nan gwamnan jihar Kogi ana nema ya dawo da naira biliyan 80
Da biyu.
da miliyan 200,000. Biliyan miliyan dubu miliyan dubu miliyan dubu. Cikin tsarin demokuraɗiyya ya baka wannan damar wai dan an zaɓe ka a jiha daga shugaba ka zama dodo.
Shugabanni sun zama dodanni, suke cinye jinin. Yanzu naira biliyan mun samu labari a lokacin shi har wata 6 an yi a jihar Kogi ba a biya albashi ba. Kuma haka duk gwamnonin nan, sai dai wanda ba a samu an tattara gwamnan da ya gada ko ya yi sa'a ya kawo wani ya ci ke bai tattara faɗin shi ya kai da haka za ka gani. Sai ka ga gwamna ya gama shekara 8 a jiha, amma duka abin da ya shigo muku a wannan jiha, idan an kasa 10 ya ba ku kashi 1 shi kaɗai, shi kaɗai da shi da 'ya'yan shi ya ɗauki kashi 9. Tsarin demokuraɗiyya, Malam Aminu Injiniya Malumfashi, ya zo ya raya muku, ya zo ya kashe mu? To shi yasa Obasanjo ya yi shugaban ƙasa a ƙarƙashin turbar demokuraɗiyyar nan kusan shekara 8, amma yanzu da kanshi yake cewa Western democracy is not working in Africa. Saboda mi? An ce demokuraɗiyya yanci. Shin yancin na wannan mu haɗu albarkacin bakin mu ne idan mun goma mu koma cikin mu empty stomach, mu koma mu kwana da yunwa? Ko an ba mu yanci mu faɗi albarkacin mu, ba mu da allura, ba mu da ƙwayar paracetamol. In ka je a sauka ma wuƙa ga ciki a ƙwace ma wayarka. In ka je ba ka iya biya ma 'ya'yanka kuɗin makaranta. Yara su je makaranta, headmaster bai iya bai da kuɗin man da zai je makaranta sau 5 a sati. Ko jiya na yi wadda malama ce ta koya mana tun ina firamare, da ta bugo muna gaisa, ina mata aiki na jarida dan samun labarai daga ta ce headmaster bai iya zuwa ya koya sau 5 a sati. Kaga damin kenan likita ma bai iya zuwa sau 5 asibitin da yake kula da wanda yake kula. Dan sanda da zaka dora jami'in tsaro ya kula da titi bai iya zuwa sau 5 ya kula ma da tsaro a sati. Tsarin demokuraɗiyya, Injiniya Malumfashi, ya zo ya raya mani ko ya zo ya kashe mu? Kaga akwai alamar tambaya. A ce tsari ya ba da dama mutum ɗaya sai ya sace kasafin kuɗi na jiha baki ɗaya, jiha mai miliyan kamar yanzu ka ɗauki jiha Kano miliyan 18 ko 19, sai a ce gwamnati yana da damar da zai tsarin demokuraɗiyya ba shi kawai wai dan ya zama gwamna ya zaɓe, an zaɓe shi a jiha. Akwai limamai, akwai sarakuna, akwai dattawa, akwai farfesoshi wanda wasu sun koya ma gwamna. A'a, yanzu ya zama gwamna, wai shi kaɗai zai tattara wannan dukiya. Dukiyar da ta kamata ta a tsaftace ruwan sha, a samu wutar lantarki, a ba yara ilimi, a tabbatar da tsaron abinci. Yanzu a America kawai an ce manoma ba su yi 5% ba cikin America, amma duk da haka nan baka neman abinci a America ka rasa. Ba wai abinci ba, a'a, tsabtataccen abinci wanda an tantance ma idan ka ci wannan abincin carbohydrate kashi 60 ne, protein abin da zai kara ma baka protein kashi komai lissafa ma yake. Ba wai ga abincin ba kawai ka ci baka san ma me ka ci ba, a'a, in ma ka ci ka san ko me ka ci, tsabtatacce, aunanne, mai lahiya.
Wanda zai kama diabetes ba.
Amma kaso 5 kawai ke noma. Amma mu yanzu in ka ce arewacin Najeriya kowa ma manomi ne.
Amma duk da haka dai an kasa noma abin da za a ci.
Farfesa yana noma, Malam Audu na noma, amma duk da haka nan a shekara Malam Audu bai iya noma abin da zai ci. Na samu wani malamin makaranta yana gaya min wani uba ya zo ya gaya mashi da shi ɗan shi in gari ya waye sai tun sai sun yi noma na kwadago an ba su 2,500 biyar, sun haɗa 5,000, sannan su zo su iya sayan masara tiya 2, masara kawai wadda za a iya yin tuwon ranar da ita. Sannan idan maraice ya yi su kuma su su noma gonarsu. Noman da muke tagama na kaka da kakanni har yanzu muna yi, wannan noman shine zai ci da mu idan gari ya waye ni Malam Aure in ɗau hauya in saka ga bayana, ƴaƴana guda uku ko huɗu su ɗau hauya, wai mu je muna wasa ne. A wannan rayuwar da kake buƙata abinci 24 hours, wai ka ce zaka noma abin da zaka ci a irin noma na tuka-tuka da muke. Idan za a shekara 100 muna wannan noman, yunwa kuma za ta zo ta kashe mu baki ɗaya, ba ka samu mutane.
To injiniya, ina ganin
Saboda irin tsarin noman da ake ciki. Sai magana ta biyu, wasu kuma suka ce a'a, ai ba demokuraɗiyya ba ke da matsala, mutanen da aka ɗauka ne aka ba shugabancin su ne suka fahimci abin bai bai. An zaɓe ka amma gata an ma kai shugaba, abin da ake cewa shugaba mai yi ma jama'a hidima, wanda shi zai saukar da lokaci don ya tsara kila saboda wani mataki na ilimi da Allah ya bashi ko ƙwarewa da Allah ya bashi ko dama dai ko ta wace fuskan Allah ya so ya baka ya ce ka zama. To za ka zo ka sadaukar da lokacinka da wannan ilimin da basira ka yi ma al'umma hidima don ka fidda mi, ka fidda kitse daga wuta. Abubuwan da mutane inda ana samun wuta ne awa 20, kai a fikira da hikima da ka zama awa wuta ta tabbata awa 24. Idan da asibiti likitoci 5 ne ke kula da mutane, ka tabbatar da tsarin da kake da shi ka sassaita inda ake almubazzaranci da kuɗin jama'a, ka sa yanzu likitoci 10 na zuwa suna kula da lafiyar mutane.
To injiniya, ina ganin dai wannan matsalar dai ya wuce a ce a dinga tsaya ma ana ta faman, wato ana sawa hannu, ana sa yatsa tsakanin jam'iyyu, wato a kauda siyasa. Tunda dai ƙasa ta shiga cikin wani yanayi kuma matsalolin nan dai kusan kowa ya gano dai an riga an shige ta. Tunda ba ma mu ba har su kan wato hasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya dama tuntuni sun yi cewa za a shiga wannan yanayi. Saboda kana ganin cewa me mafita?
To, Malam Aminu, kusan in ce ma kaga dai na ɗaya PDP nan ma ita ma tana da gwamnoni.
Kuma ba gwamnan da zai ce wai a jihar shi ma ba a yunwa. Akwai. Wa in ka bibiya ma wata gwamnan ta inda wata jihar mai gwamnatin PDP ita kanta, ita ma suna fama da matsalolin kila ma ta APC. So kuma zan iya cewa suna da yawa. Kuma dukkan dai abin dai guda ɗaya ne, tare ake tafiya. So ya kamata kawai bambancin dai zan iya ce ma daga sama ne. Su ne aka samu wanda ba su ba misali, su kuma su ke da madafun iko gaba ɗayansu. Amma zan iya ce ma dole yanzu mu dawo mu haɗa kanmu gaba ɗaya, su ma jam'iyyun su zo, kada a nuna bambancin siyasa, a nuna kawai ana tare gaba ɗaya, a zanna ya nemo bakin zaren ya za a ƙasa ta wadatu. Don ƙasa in bata wadatu babu zaman lafiya. Don ƙasa in babu abinci babu zaman lafiya. Ƙasa in babu magunguna da ruwan sha wallahi babu zaman lafiya. Kuma ƙasa babu zaman lafiya, ai ba tsaro, to babu zaman lafiya. Duka an riga an shiga cikin wani yanayi wanda dole ne yanzu gaba ɗaya da 'yan gwamnatin PDP da na gwamnatin APC a zo a zanna a haɗa kai a gaya za a tunkari wannan abun a cimma matsaya guda ɗaya wanda a samu a hita daga cikin wannan ƙangi da aka shiga. Ƙangi dai an riga an shiga, kuma ya za a yi a fita? To dole sai an zo an samu ƙwararru da kuma su manya-manyan shugabannin sun zanna an yi ta tunani. Don haka ma ƙila shugaban ƙasa ya yi tunanin cewa bari ya ƙirƙiro wata ma'aikata ta noma wadda aka cire daga cikin agric, Ministry of Agric, aka danganta ta yanzu aka samo ta abin nan ba aka samu ta kiwon dabbobi, aka samo ƙwararren professor wanda haziki ne, aka ɗora mai alhakin kanta akan wannan abubuwan, wanda ana son ƙila nan gaba noman da za a yi da kuma kiwon da za a riƙa yi wanda ba ma sai an hitar da shi ba, ya wadata 'yan ƙasa tukunan na nono ne, nama ne, abubuwa dai da dama da suka kamata wanda ya kamata.
Livestock, kiwon dabbobi.
Amma menene tukunna na farko? A samu tsaro. Dan matsalar tsaro ita duk ta fara haifar da wa'annan abubuwan na rashin abincin. Sai da bai yiwuwa ka je gona a dan bandit ya kama mutum ya zo ya dare ma ya yanke ma hannu ya ce wa ya ce ka je kai noma, mu muka saka. To su kansu ma yanzu bandit din su ma yunwa ta fara shawa su, sai da duk inda suke ganin sun je sun ƙwace wa mutane kaya sun ta'azzara su, su kansu yanzu duk wurin ya ƙwace. To wurin wa ma za su je yanzu? In an ce su shigo gari, ya ba su isa shigo gari ba, su ce bari su zo su abin nan. To su kansu wallahi yunwa ta fara addaba su. So sun fara su ma shiga taitayin su, duk inda suke ganin sun je sun talauta mutane, mutane sun sha wahala, mutane duk sun tashi, mutane an kashe rayuka, an rasa abubuwa. So muhimmancin dai da na gaya ma, ya kamata dukkan mu da 'yan majalisar dokokin da 'yan majalisar dattawan da gwamnoni da masu faɗa a ji duka, a masu ruwa da tsaki duka na siyasa da manyan ma'aikatu, a zanna a gaya za a samu bakin tsaron gaba ɗaya da jami'an tsaro, ya za a samu dai a mu a tsayar da tsaron kawai. Yanzu aka same shi a ƙasa, to ƙasa ta wadatu. Amma alhamdulillahi bakin gwalgwado yanzu dai ana samun sauƙin wannan abubuwan da ake na tsaro gaskiya ana samun sauƙi bakin gwargwado.
Tsaron. To Allah Allah tabbata mana.
Kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya ba da yadda za a samu bakin zaren a mutane su samu sa'ida, a ci gaba da noma, mutane su samu kwanciyar hankali. Kuma dan yanzu ina mai tabbatar ma wurare da dama ba su iya bacci. Wani in dare yayi wallahi sai dai ta cikin daji ya hau bisa ice zo kwanta, saboda bai isa ya zo gidan shi ya zo kwanta ba. Ba ka isa bako ya zo gida ya zo zanna ba. Yanzu gidan da ake yin baki yanzu da an daina, sai dai mutum sai dai waya. In dai za ka zo daga waya dai ita ce ya kamata mutum ya zumunci tsakanin shi da yan uwan shi, to yayi bai iya zuwa ƙauye. Wani da ƙauye duk sun kwaso iyayensu sun maido birni, birni ta cika. Ita kanta birnin ma abincin ma sai a hankali. So muna dai neman, muna addu'a Ubangiji Allah ka mana mafita gaba ɗaya.
Allah ya kama mafita. To Allah ya kama mana mafitar kamar yadda ka ce. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na siyasar Najeriya yau na wannan rana. A madadin shi injiniya Habibu Garba Malumfashi wanda ya jawabi na ƙarshe ya ba da kuma tashi gudunmawa da wato shawarwari masu muhimmanci. Sai ya Hassan Iyatawa wanda shi ma ya kasance tare da mu a wannan shiri kuma ya ba ta gudunmawar. Da haka muna godiya. Sai kuma sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin ganin yadda shirin ya zo muku, ni Amin Ɗahiru shirya na gabatar da ke cewa mu kwana lafiya.